Barka da sake saduwa da mu, al'ummar masu sauraron mu. Ga wani dan ta'addan daji na maganan cewa wai su zuri'an Annabi ne, shi yasa ba za a iya kawar da su ba. Shi yasa a saurara lafiya, aka gama a mana subscribing, a yi sharing. Mun gode.
Assalamu alaikum, mai girma Dauda, mun gaji da Zamfara, ai yanzu baka kawar da mu ba. Wa ce maka yana ƙara irin Allah? Mu zuri'a Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu mutanen Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi, ba wanda ya
Wato jama'a, dole idan aka tashi a duniya gaba ɗaya a dinga cewa ai duk wani musulmi mu ne 'yan ta'adda. Kun san dalili? Saboda ire-iren wayannan. A duk lokacin da duk wani la'ananne tsinanne wanda Allah ya la'anci rayuwarsa ya tashi yin wani abu da ya shafi ta'addanci, sai ya dinga danganta kanshi da addinin Musulunci. Yanzu kun ji wannan, wai su zuri'an Annabi Muhammadu ne, ba za a iya kawo ƙarshen su ba. Kun ga ɗan ta'adda ne, amma ya danganta kanshi ga addinin Musulunci. Makiya addininmu da sun ga wannan, kuɗin gora za su mana gaba ɗaya mu da shi. To bari mu gaya maka, Fir'auna ma zuri'an Annabi Adam ne, saboda Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine kakansa. Kai da kake maganan zuri'an Annabi ne, kai ba ƙarya kai ba. Allah ya halicce ka ne a zamanin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wani saƙo da Allah ya turo Annabi da shi na ya gaya maka waye Allah, waye annabin, babu abin da Annabi ya rage wanda bai isar maka ba kafin ya goma ga Allah. Kuma ka bijire ka ce annabin ƙarya yake, ba za ka bi ba. Saboda duk wanda yake ɗabi'a irin taka, ƙaryata Allah da Annabi ya ƙaryata Alkur'ani. Saboda idan kai masoyin Allah, masoyin Annabi ne, kuma kai kana bin sunnar Annabi, ba za ka zo kana kidnapping, kana fyaɗe, kana kashe yayan mutane ba. Bari mu gaya ma, akwai wanda sun yi zamani da Annabi, saboda ba su da rabo a duniya, zamani suka yi da Annabi, sun gan shi ya gansu. Duk wani hujjoji da Annabi zai musu su gane annabin Allah ne ya turo shi, babu wanda Annabi bai musu ba, kuma sun iya da shi, haka suka koma gare shi. Cikin su har da baffan Annabi. Bare kai da baka ga annabin ba. Wato jama'a, kun san abin da yake ban mamaki? Yadda ake barin waɗannan mutanen suke fitowa suke TikTok. Yanzu wannan yadda ya fito, da Tinubu ya zaga ko Ganduje, wala zuwa gobe da an ɗauko sa. Amma mu jami'an tsaron mu yanzu wasu suna ƙoƙari, baran ce duka ba, amma in kana so ka gane akwai jami'an tsaro a Najeriya, malam, ka saci waya ko ka je ka saci buhun shinkafa, ka fasa sto ka ɗau buhun shinkafa, an san yunwa kake ji. In an zo kama ka, huci za a dinga kai, za ka ɗauka tashin kiyama ka ce ta tsaya. Amma mutum ya yi TikTok, ya fito da fuskarsa da layin waya da wayar a hannunsa, ya faɗi magana banza, ya ci lafiya, ba abin da za a iya mai. Sannan masu fitowa suna bidiyo suna cewa wai Fulani 'yan ta'adda ne, Fulani kaza. Bari mu gaya muku gaskiya, ba duka Fulani ba ne 'yan ta'adda. Cikin malaman addinin Musulunci muna da irin su Pantami, su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duk Fulani ne. Ka isa ka kalli idon wayannan kashe musu 'yan ta'adda ne? Duk cikin kowane society akwai ɓata gari. Hasali barin gaya muku, 30% na kidnappers ɗin yanzu, wallahi tallahi, har da Hausawa, akwai Inyamurai, akwai Yarbawa. Babu wani yaren da ka sani a Najeriya wanda ba a samun ɓata gari a cikinsu. Lokacin da ake Boko Haram, mun sani, ka sani, an sha kama Bayarabe, an sha kama Inyamuri, an sha kama ɗan ƙasar waje wanda ba ma ɗan Najeriya ba cikin 'yan Boko Haram. Sai ka yi jam'i ka ce duka Kanuri 'yan Boko Haram ne, tunda ta garinsu ya fito, ta ƙasarsu ya fito. Wannan ba daidai ba ne.